Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan yammaci. A cikin labaran za a ji cewa jigajigan 'yan siyasar Najeriya, ciki har da shugaba Bola Tinubu, na ci gaba da tofa albarkacin bakin su game da yadda zaɓen gwamnan Osun ya gudana. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bankaɗo yadda kuɗin fansar miliyoyin dala da aka baiwa mayaƙan Alƙa'ida ke ta'azzara matsalar tsaro a yankin Sahel. Iran ta yi tayin ladan dala 30,000 ga duk wanda ya kama ko ya kashe mata sojojin Amurka. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Jigajigan 'yan siyasa a Najeriya na ci gaba da aikewa da saƙon taya murna da kuma tofa albarkacin bakin su game da yadda zaɓen gwamnan jihar Osun na jiya Asabar ya gudana. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ce sake zaɓen gwamna Ademola Adeleke a karo na biyu ya nuna cewar al'ummar Osun sun yadda da shi, yayin da ya bayyana sakamakon zaɓen a matsayin abin da ke alamta wanzuwar demokradiyya a ƙasar. Shi ma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC Atiku Abubakar ya ce nasarar Adeleke ta nuna cewa al'ummar Osun sun zaɓi wanda suke so. A gefe guda, ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na NDC Rabi'u Kwankwaso ya ce wannan zaɓe tunatarwa ce ga al'umma, idan har suka jajirce za su samu abin da suke so. A nasa ɓangaren, cikin saƙon taya murna da ya wallafa a shafinsa na Facebook, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC Peter Obi ya ce a duk lokacin da al'umma suka haɗe kansu, to demokradiyya ce za ta yi nasara. Adeleke ya lashe zaɓen gwamnan Osun ne ƙarƙashin jam'iyyarsa ta Accord bayan samun ƙuri'u 511,067, abin da ya bashi nasara kan abokin karawarsa na jam'iyyar APC Bola Oyebamiji, wanda ya samu ƙuri'u 444,815. Hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya ta sanar da kama wani ɗan kasuwar Indiya ɗauke da muggan ƙwayoyi da nauyinsu ya kai kilogiram 1,550 a jihar Lagos. Hukumar ta kuma yi nasarar kwato ƙwayoyin da darajar su ta kai naira biliyan 3 da miliyan 600 a jihar ta Lagos, baya ga tarin wasu a jihohin Kano da Kwara da Edo da Plateau da Oyo da kuma Delta. Wannan na kunshe ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun NDLEA Femi Babafemi ya sanya wa hannu. Sanarwar ta ce baya ga ƙwace tarin man nau'ikan ƙwayoyin, hukumar ta kuma kame tarin masu safarar ƙwayoyi a sassan Najeriya yayin mabambantan ayyukan da suka gudanar na baya-bayan nan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kuɗin fansar dala miliyan 50 da aka baiwa mayaƙan da ke da alaka da Alka'ida domin su saki wani mutum a Mali a ƙarshen shekarar bara ya taimaka musu wajen faɗaɗa ayyukansa a sassan Afirka ta Yamma da sauran sassan duniya. Wani sabon rahoton ƙwararrun Majalisar Ɗinkin Duniya ne ya yi bayani filla-filla game da yadda kuɗin fansar ya azunta 'yan ta'addan, amma bai bayyana sunan wanda aka yi garkuwa da shi ɗin ba ko kuma waɗanda suka biya kuɗin fansoshi. Ko da yake wasu majiyoyi da dama sun ce Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ce ta biya kuɗin fansar, domin a cewar su wani ɗan ƙasar ta da ƙarin wasu mutum biyu da aka yi garkuwa da su an sako su ne bayan biyan kuɗin fansa. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya biyu sun yi gargaɗin cewar dubun dubatar 'yan gudun hijirar Sudan ta Kudu na cikin barazanar katsewar tallafi saboda rashin kuɗaɗe. Hukumar Abinci ta WFP da kuma Hukumar Kula da 'yan Gudun Hijira na Majalisar Ɗinkin Duniya ne suka sanar da haka cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar. Hukumomin sun ce fiye da 'yan gudun hijira 650,000 da suka nema mafaka a Sudan ta Kudu bayan guduwa daga ƙasashe makwabta za su fuskanci katsewar tallafin agaji idan har ba a gaggauta tattara kuɗaɗe ba. Jami'an 'yan sandan Morocco sun kama mutane akalla 114 da suka yi ƙoƙarin shiga Spain ta birnin Ceuta da ke makwabtaka da arewacin Afirka a wani ne da ƙasashen biyu suka ƙarfafa tsaron iyakarsu. Wani na zuwa ne makonni 2 bayan fiye da 'yanci rani 72,000 sun tsallaka birnin daga Morocco, lamarin da ya haifar da cece-kuce a tsakanin ƙasashen Tarayyar Turai. Akalla mutane 96 ne hukumomi suka tabbatar da mutuwarsu a ƙoƙarin tsallakawa Spain, daidai lokacin da ƙasar ke ƙoƙarin daƙile matsalar kwararar baƙi a cikin ƙasar ta saboda irin matsin lambar da take fuskanta daga ƙasashen EU. An sako wato an sake gano ƙarin gawarwakin mutane takwas a tafkin Kariba na ƙasar Zimbabwe yau Lahadi, lamarin da ya sa adadin mutanen da suka mutu a hatsarin jirgin ruwan da ya afku a makon jiya ya kai 80.
Rundunar sojin Iran ta yi tayin ladan dala 30,000 ga duk mutumin da ya kashe ko kuma ya kamo mata sojojin Amurka, tare da shan alwashin ninka kuɗin idan mace ce ta gudanar da aikin. Shugaban rundunar sojin Amir Hatami ya ce sun samar da sabon tsarin ne sakamakon yawan mutanen da suka miƙa buƙatar sun gudanar da shi. To sai dai Hatami bai bayar da bayani kan lokacin da ake sa ran kashewa ko kuma kamo sojojin Amurkan ba. Jagoran sojin ya kuma nanata kira ga sojojin Amurka da su fice daga yankin Gabas ta Tsakiya, yana mai cewa a yanzu ba su da izinin shiga tekun Fashiya ko kuma na Oman ko ma mashigin ruwan Hormuz. Akalla mutane 5,000 aka kwashe daga mahallansu sakamakon iftila'in girgizar ƙasa mai ƙarfin maki kusan 8 da ta afkawa gabashin ƙasar Indonesia, wanda ya zuwa yanzu ta kashe mutane akalla 53. Haka zalika akwai wasu mutane fiye da 130 da suka jikkata, mafi yawansu sun samu karaya baya ga rufe tituna da kuma haifar da zaftarewar ƙasa da girgizar ƙasar ta yi.